To kun fa yakun ne. Aiki ne na ban mamaki na ijaba. Sannan ana yin shi kowane lokaci, amma kuma cikin dare, musamman ƙarshen dare ɗin nan ya fi ƙarfin ijaba. Amma dai ana yin shi kowane lokaci insha Allah, ko da rana ko da daddare. Da Allah mutane a dinga dagewa. Akwai wani labari. Wannan aiki kun fa yakun ne yana da ban mamaki ƙwarai, yana da ban al'ajabi. Ina da kaifiyoyinsa, kuma ina ga na taɓa baku wata kaifiyarsa. Kuma tun kafin mu fara saka addu'o'i haka a cikin YouTube channel, ina ba da shi wa mutane ɗaiɗaiwa, musamman mata wanda suka tsinci kansu a cikin yanayi na damuwa ko sha'anin miji da waye. Ina iya tuna wata baiwar Allah da na bawa, na ce ta riƙe wannan aiki, duk da ba wannan kaifiyar na bata ba. Na ce ta waccan kaifiyar na ba da shi a wannan gidan, shi ma ku duba. Na ce ta riƙe, ya ishe ta. A lokacin da ta riƙe, ta dinga ganin ababen mamakai. Miji take da shi, to kuma tana da wani abu da mu a nan Hausawa, ba ma a nan ba, Hausawa suke cewa facala, irin matar wan miji ɗin nan ko ƙanin miji. To an san wani lokacin mata suna cewa ta fi kishiya fitina, ta takura mata, ta hana ta sakat. Saboda haka ba ta wannan aiki da dangin miji duka da shi mijin, tace in ta riƙe duk sai ta fasa su. To ita wannan, shi wannan aiki shakundum ne, ana yin komai da shi, kuma na ba da shi a gidan nan. Sannan wannan da zan bayar shi ma na wannan ayan ne, za a sha mamaki. Wato kun fa yakun ne. Aiki ne na ban mamaki na ijaba. Sannan ana yin shi kowane lokaci, amma kuma cikin dare, musamman ƙarshen dare ɗin nan ya fi ƙarfin ijaba. Amma dai ana yin shi kowane lokaci insha Allah, ko da rana ko da daddare. Da Allah mutane a dinga dagewa. Akwai wani labari da na so in baku, to ban san bidiyon ya tsawo, amma dai zan baku shi akan wani aiki da muka yi na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam miliyan 1. To amma dai zan ba da labari a taƙaice dan zan faɗi falalar shi yin salati miliyan 1. Yana da ƙarfi shi ma. To amma dai mu ji wannan yadda yake. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi wannan aiki na wannan aya, azifatil azifa laisa laha min dunillahi kashifa, haka aikin yake. Azifatil azifa laisa laha min dunillahi kashifa, haka za a yi wuridinta. An shiga damuwa, an shiga tsanani, ƙunci, ɓacin rai, sha'anin kishiya ne, an saki a gaba, maƙiya ne, magauta ne, menene dai, al'amura sun tufke, an rasa gaba an rasa yamma. To zauna ka karanta wannan aiki, wannan aya guda biyu, ka karanta ƙafa 1350, ka zuba wa sarautan Allah ido. Bayan ka karanta, ka ɗaga hannu kai addu'a. Ka samu kai kwana 3 kana yi ko kwana 7 kana yin addu'a. Da Allah abin da ka gani kai ƙoƙari mu sani. Allah ya datar da mu. Assalam.